Kuna ganin Seyi Tinubu fa ya sha da ƙyar da shi da muƙarraban shi. Gashi nan a kudu, a wani gari a Owerri, shine aka taso su. Ku duba yadda aka musu, jama'a. 'Yan arewa, ku farka, 'yan arewa, ku farka, kar a zo a yaudare ku da shinkafa da taliya da 1,500. 'Yan kudu ma idan su ya mugun buɗewa. Ya kamata mu farka, mu farka, 'yan arewa. Mu
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Bayan haka, masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin, za ku ga ɗan gidan abinan Tinubu wanda ake ce ma Seyi Tinubu, sun je wani wuri kamfe inda suka sha da kyat a kuma kudancin Najeriya, a Owerri. To alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Gabanin haka, dukkan mabiya da al'umman musulmai na duniya baki ɗaya, muna yi muku a farin ciki da murna da gode ma Allah maɗaukin sarki wanda ya nuna mana a idin nan na ba na sallar layya. Kuma alhamdulillah, mun je mun yi salloli, mun gode ma Allah, mun yi layya, Allah ya karɓa mana. Kuma muna fatar Allah ya karɓa ma al'umman musulmai na duniya baki ɗaya. Allah kuma ka ƙara rufa mana asiri, Allah ka nuna mana baɗin baɗaɗa kamar yadda al'ummomi suke faɗa. Allah ka rufa mana asiri, Allah kuma ka taimake mu, Allah ka ƙarfafa addinin musulunci, ka rusa kuma addini na kafirci. To za mu ci gaba da abin da ya shafi wannan issue ɗin. Na farko, shi wannan Seyi Tinubu ba da daɗe wannan ba shine ya fito wanda ya ce ko Allahu subhanahu wa ta'ala, sai da fa ya faɗi wannan lafazin, ko Allahu subhanahu wa ta'ala, ko shi bai isa ya hana su su ci mulkin Najeriya ba, ko shi ba zai iya taka musu birki ba kan abin da ya shafi zaɓe na Najeriya, bai isa ya hana su ci mulkin Najeriya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalmar kawai ta ishi a ce ma mutum kafiri akan wannan kalmar, ka ce ma Allah subhanahu wata'ala bai isa ba. To yau ga al'umma nan wanda sun ka tattaru a ainihi kudancin Najeriya, sun nuna maka su sun isa. Ga abin da suka zo suka yi muku, wanda yake mu arewacin Najeriya, da a ce mu mutane ne masu zuciya, da a ce mu mutane ne wanda mun kasan ciwon kanmu, wallahi da wa'annan wannan dai mai mulkin nan Tinubu, wallahi su matalla da bai isa ya zo arewacin Najeriya sha ruwa ba. Me ya yi ma 'yan arewa ɗin? Me ya ma arewacin Najeriya? Me ya taimaki addinin musulunci wanda za mu yi alfahari da shi a yau? A yau akwai inda in ka je baka isa ka yi sallar juma'a ba. Akwai inda yau in akwai wuraren da in ka je, wallahi kamsa salawat ma baka isa ka yi su cikin daɗin rai ba. Alhali kuma kafin ya hau ɗin akwai wuraren da salin alim lafiya ƙalau. Saboda haka kawai mutum ne wanda malama magabata, akwai malamin da ya magana akan shi, shine Sheikh Jafar, wanda yake ya faɗi maganganu na gaskiya. Wa'ansu daga baya sun fito suna ƙalubalantar Jafar Adam, Malam Jafar Adam. Amma a taƙaice yanzu an samu wani ɗan gwagwarmaya a kudancin Najeriya wanda ake cewa Very Dark Man. Very Dark Man ya fito da ainihin wasu voice voice kamar guda uku haka, wanda yake maganganun da za ka fahimci maganganun da kyau, da yake da turanci ne. Ina tabbatar maka wallahi da sai ka san wannan mutumin nan babu alkhairi tare da shi. Amma yau mu arewacin Najeriya mu aka maida mayunwata, kullum babu wanda ake walakantarwa sai magabatanmu. Bakin kwaɗayi ya yi musu yawa, son kuɗi ya yi musu yawa, ga zalunci ya musu yawa. Ba su damu da arewacin ba, ba su damu da al'ummarsu ba, ba su damu da yankinsu ba. Ana wulaƙantar da su, ana ƙasƙantar da su. Sun kasa su fito su shajja'a, su ƙarfafa 'yan arewa akan a tashi tsaye a yi abin da ya kamata. Domin menene? Domin ainihin a samu gwamnati mai kamantawa ta ƙwarai. Sai aka komo kawai za ka ga wancan makiɗin ya ja ainihi nashi, wannan malaman sun ja, wancan sun ja. Akwai wanda suke fitowa su nuna wai in ma baka zaɓi Bola Tinubu ba, ba a yarda da musuluncin ka ba. Wai kuma a cikin arewacin Najeriya akwai su da daman gaske. Wallahi Bola Ahmed Tinubu nan wani musulmin kirki ne wanda zaka danganta me ya yi ma musuluncin?
Wani abu gaba ɗaya na addinin Musulunci wanda Bola Tinubu ya ɗauka yi ya zo ya taimaki addinin Musulunci da shi? Menene wannan abu? Mutumin da babbar babbar airport ta Abuja a nan, babbar airport a nan suka ba da fili, aka zo za a gina wata babbar church wanda yake kusan kuɗin masu sun kaza ne za su bayar. Ka duba kwanan nan fa ya tafi je wata church, aka je aka sa mai cross, aka sa mai kayan Kiristoci. Ka duba abin da aka sa mishi fa da lafizan da yake faɗa: "Man tashabbaha minhu, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Wanda duk kaga yayi kama da wa'ansu mutane, shi ma na cikin su. Kana musulmi, duk inda ka je ba za ka bayyana kai musulmi bane, sai ka komo in kana cikin musulmi kana cikin musulmi, amma kuma in kana cikin arna kuma kai ma sai ka koma arna irin su. Sannan a arewacin Najeriya, inda 'yan siyasar mu suna kishin arewacin Najeriya, ai ga Atiku, gogaggen ɗan siyasa ne. Sannan ga Rabiu Musa Kwankwaso, gogaggen ɗan siyasa ne. Me zai hana, tun daga Hamza a Manjo Hamza Al-Mustapha na Guru, me zai hana ku tallabo shi, ku tallafa masa, ku samu ɗan abin nan mataimaki daga kudancin Najeriya, ku samu ainihin Ibo wanda yake da farin jini ku ƙarana? Billahi lazi kuka ɗaga shi, insha Allah sai an kawo wannan gwamnati. Amma kun koma kama kama, a ba wancan taliya, a ba wannan 4,500, a ba wancan 2,500, wani ma ba a bashi komi, sai dai a ruɗe shi da tsamin baki, a kai ku cikin rana a jibge. Ku zo ku zaɓen ma kanku alloba, ku zaɓen ma kanku masifa, ku zaɓen ma kanku wanda zai kashe ku, wanda zai ana kashe ƴan uwanku, ana wulaƙantar da su, su kasa ɗaukan mataki. Yau su ne za ku koma kuna jefa ma ƙuri'a, suna cin mutuncinku. Duk abubuwa muhimmai na arewacin Najeriya, wa'annan mutanen sun kwashe shi, sun maida shi kudu. Hatta yanzu ma raɗe-raɗin da ake yi cewa wallahi wannan mutum idan kuka zaɓe shi, capital ɗin ma na Abuja na iya ɗauka shi ya maida shi Legas. Ƙwarai da gaske, shi kenan an hallaka arewa. Kwanan nan Ibrahim Badamasi, tsohon so janar, tsohon shugaban ƙasa na Najeriya ne ya fito ya faɗa, ya ce shi tashi ta ƙare, ƙarfin shi ya ƙare, yana ganin ba zai wuce wannan shekarar zai rasu ba. Amma sai ya muku wasici na cewa ku haɗe kanku, ya ku 'yan siyasar arewacin Najeriya. Ya ce ya kuke gani a lokaci na, ba dan da na ɗauko wannan capital ɗin ba daga Lagos na kawo shi Abuja, da yanzu arewa yaya take? Haka ya fito ya faɗa. Amma kun kasa haɗa kanku, sai shirman banza kuke yi akan kuɗi, ku zo ku wulaƙantar da yankinku, ku wulaƙantar da al'ummarku. Wallahi sun watallahi sai kun haɗu da Allah, kun cutatar da arewa. Dubi yankin Zamfara dai, dubi dai na Sokoto, dubi dai na Kebbi, ka duba ga yadda al'amura suka tarwatse, da wani ɓangarorin Kaduna, da wasu ɓangarorin Neja, kai abin har ga sunan, ka zo Yobe, ka zo abin da ya shafi Maiduguri, duka ba kwanciyar hankali. Gwamnatin nan ta kasa kawo zaman lafiya, ta kasa kawo sulhu mai ɗaurewa, ta ba al'umma a wargaje, ga su ana wulakantar da su, yunwa tana kashe mutane, yan hijira ga su nan sun yawa ta ko ina, ga mabarata nan. Menene amfanin gwamnati? Ba ta iya kawo sulhu, ba ta iya kawar da mafsada. Duk wani abu na barna ba za ta iya kawar da ita ba. Ai wannan ba gwamnati ba ce. Ita gwamnati ana kafa ta ne don ta kawo maslaha ta kuma kawar da mafsada, amma wannan ba ta da manufa. Saboda haka Allah dai ka rufa mana asiri, Allah kuma ka ƙara gyara zukatan al'ummominmu na arewa, Allah sa su gane 'yan siyasa mu kuma Allah haɗa musu kansu. Allah ka taimake mu, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Salam.